Yawanci matan in namiji ya gansu, in misali a nan Afirka yake, ya gansu yana so, sai ana ɗari-ɗari da shi, saboda ana ganin watakila ko so yake ya tafi garin, ba soyayya ba ne na gaskiya. Saboda ya faru da yawa, akwai wani ɗan uwana, saboda matan sun yawa, mazan kuma sun yawa, suna nan da yawa, amma kowa na shakka kamar yadda na maka bayani tun farko, anya abin ga da gaske yake ko da gaske take yi. Amma a yau matsayin da muke ciki, Hausawanmu da dama sun yi ilimi, sun kai iya ilimin da ya kamata a ce ma wani ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Da shekarun baya duk wanda ce zai tafi Amurka addu'a ake masa ma, ana gani kamar ya ɓace hanya, ya lalace, zai abin nan. To amma cikin yadda Allah ya zuba abin, abin ba haka yake ba. Yanzu a duniya ma duka ba inda addinin Musulunci yake haɓaka da ya wuce ƙasan Amurka. Muna koyar da yara, kuma Allah ya ba mu sa'a, yaran suna karatun Kur'ani, suna haddace Kur'ani. Yanzu haka na ce zan gaya maka adadin yara ƙanana da ke haddace Kur'ani a society mu na kamar mu 'yan Afirka da muke zaune a New York, banda wasu jihohin, suna da yawa ba ƙirgawa. Suna haddace Kur'ani ne fiye da yadda kake zata. Suna hadisai. Akwai yanzu yara ƙanana ma wanda aka haifa wanda ba su fiye shekara 22, sukan ba mu sallan Juma'a, su yi huɗuba da komai. Suna nan da yawa. Akwai wasu 'yan Amurka ne wanda suka musulunta, suna kawo 'ya'yansu suna karatu tare da 'ya'yanmu. Akwai wasu fararen fata, akwai wasu Spanish, duka dai an haɗe gaba ɗaya. Kuma gaskiya suna ba da kuma haɗin kai inda su kawo 'ya'yansu su haɗu da 'ya'yanmu, ana koyar da karatu. In ka ji ɗan ba Amurka wanda aka haifa ce ya buɗe baki yana karatun Kur'ani, za ka yi mamaki, za ka ce wannan ɗan Afirka ne. Ba zan je nisa ba, zan baka misali da ni kaina a nan. Ina Amurka shekaru da yawa fiye da 40, kuma na hayayyafa, ina da 'ya'ya, 'ya'yana kuma duka in ka gansu ba ka ce musu ma wannan Amurka aka haife su, saboda irin tarbiyyan da muke koya musu a gida. A gida ma ko Turanci ba ma musu, Hausa ne kawai. Yasa 'ya'yana duka da aka haifa a Amurka, in suna Hausa, sai kai mamaki wannan Afirka suka fito kuma duk can aka haife su. Ba na cewa dai suna jin Hausan 100%, amma in suna Hausa da kai baka cewa wannan Amurka aka haife su. Kuma yadda ake ladabtar da yara muna iya gwargwado yadda za mu koya musu yadda ake tarbiyya da bin na gaba. Eh to haka ne, gaskiya ne wannan. Sau da yawa muna samun 'yan matsaloli akan haka, saboda yawanci matan in namiji ya gansu, in misali a nan Afirka yake, ya gansu yana so, sai ana ɗari-ɗari da shi, saboda ana ganin watakila ko so yake ya tafi garin, ba soyayya ba ne na gaskiya. Saboda ya faru da yawa, akwai wani ɗan uwana da shi first cousin ne, shi ma 'yarsa haka ya faru a kanta. Shi yasa ya bar mutane da yawa suna ɗari-ɗari da wannan. Haka kuma ta side mazan, namiji ne zai ga mace yana so, ko kuma mace ta ga namiji tana so, shi ana ganin ai ko saboda zai mata takarda ya tafi da ita ta zauna, shi yasa ana ɗari-ɗari akan haka. To yanzu haka ƙungiyar da muke da shi na ƙungiyarmu na 'yan ƙasa da sauran ƙungiyarmu na Tijjaniya, muna ƙoƙari mu wayar da jama'a kai abin ba haka ba ne. In dai suna son juna, mu bari su fahimci inda abin yake. In dai an yi aure na soyayya, to babu damuwa. Kafin in dai sun ga juna suna son juna, to za a iya a zauna da su ga sharaɗi. Ba wai sharaɗi da zai cuce ɗaya daga cikinsu ba, a'a, son ta kake yi saboda Allah ko son kike yi saboda Allah, ba don wani abu kaza kaza. Don da yawa in aka yi auren bukatan su ya biya, shi kenan, sai su san da dare musu, su bar mijin ko su bar yarinya. To wannan matsalan dai muna fuskanta wani matsala har gobe.
Muna iya ƙoƙari kuma da za mu fahimta da shi. Misali zan baka, 'yata ta farko da na yi aurenta, mun zo Afirka, ta ga wannan yaron, suka so juna, aka yi kaza kaza. To a ƙarshe dai ta zo ta aure shi, ya tafi Amurka. Suna nan suna zaman lafiyansu, sun haihu ɗiya ɗaya kusan shekara 3 kenan ma. Suna nan suna zaman lafiyansu. To in dai har sa in za a samu irin haka kowa, to ina jin za mu samu fahimtar juna sosai akan wannan lamari. Saboda matan sun yawa, mazan kuma sun yawa, suna nan da yawa, amma kowa na shakka kamar yadda na maka bayani tun farko, anya abin da gaske yake ko da gaske take yi. To abin da muke ƙoƙari mu wayar da jama'a kai kenan su fahimci yadda abin, kuma muna wayar da kuma 'ya'yan ma da kansu. Duk wanda kika gani kina so, to ki make sure wannan son ki yake yi da gaskiya. Kamar yadda kace, anything can happen. Zai ce yana so gaskiya, shigo shigo ba zurfi, wani abu kuma daban ya sake. Shi yasa muna roƙon Allah dai, Allah ya taimake mu kuma kan haka yanzu za mu samu nasara akan wannan lamari. Eh, gaskiya ne, akwai shi sosai. Akwai har shi mayor da ke kai na yanzu, kafin ya zama mayor sai da ya zo masallacinmu, ya zo ya gudanar da kanshi, muka nuna masa kuma muna son sa. In dai ya so musulmi, to mu kuma mun so shi. Bayan wannan akwai 'yan siyasa da dama. Mayor da ya sauka ma kafin wannan, ƙaramin sallah tare da shi muke zuwa, yana zuwa masallacin Juma'a muyi sallan idi da shi, ya zo ya gudanar da kanshi, mu nuna masa kuma goyon baya, kuma a ƙarshe shi kaga ya yi sa'a, ya samu nasara, ya ci wannan zaɓen. Mun yi da mayor kamar mutum uku da aka yi wannan. Bayan wannan akwai 'yan majalisa da dama. Shi wannan takarar da ake yanzu wanda zai yi zaɓe sabon wata, shi wannan Mamdani na shi Afirka ya fito. To shi ne yanzu dai a kan gaba wurin zaɓe, kuma mu community mu na 'yan ƙasa mun kama masa 100%, kuma muna hulɗa da shi ko da yaushe. Yana ziyartar masallacinmu wurare da dama. In zai yi taro ko wani abu, mukan tura wakilai da sauransu a je a yi kamfen tare da shi. Yasa muna ba da gudunmawa sosai ta fannin siyasa. To wurin shugabanci dai na ƙasa na Amurka dai ba mu samu dai wanda ya tsaya haka muka ba shi goyon baya ba, amma kamar dai New York State, jihar da muke na New York, yawancin 'yan siyasan duka muna ba da gudunmuwa. Ƙwarai kuwa, abin da ba za mu iya yi ba ne kawai in dai ba can aka haife ka ba, ba za ka iya takarar shugaban ƙasa ba. Amma bayan wannan duk wani takara a cikin gwamnatin Amurka za mu iya yi, duk da ba can aka haife mu ba. Takara ne ɗaya kawai ba za ka iya ba, shine in ba can aka haife ka ba. Shine kawai ba za mu iya yi ba. Kuma akwai mutanenmu da dama wanda suna cikin 'yan siyasan, sun shiga majalisa na jihohi, sun shiga majalisa na tarayya. Dukan ka duba asalinsu ma haifaffun Afirka ne. Akwai 'yan Gambia, akwai 'yan Najeriya ma, har Ghana ma ana samu suna cikin 'yan siyasa, suna cikin majalisa. To gaskiya ne dai wannan dai ba mu taɓa samu ba, kaman majalisan jihohi ko na tarayya ba mu taɓa samun wani gashi dai Bahaushe ne na Hausa yana majalisa. Amma a yau matsayin da muke ciki, Hausawanmu da dama sun yi ilimi, sun kai iya ilimin da ya kamata a ce ma wani ya tsaya takarar shugaban ƙasa. To muna fatan dai ba da jimawa ba za mu samu irin waɗannan a community muka ga Bahaushe ne gashi yana cikin majalisa ko na Senate ko na tarayya da sauransu, ko gwamna ko mayor da sauransu dai.